أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 5 ko 6 ga watan 9, 2024, daidai da 4 ko 3 ga watan 3, 1446. Babu ma ja'a fi ta'un, haka ne ko? Babun da ya zo game da annoba. Mun taho gangara ne ko? Wa da sini an malikin an ibn shahabin an Abdul Humayd ibn Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattab an Abdullah ibn Abdullah ibn al-Haris bin Nawfal عن عبد الله بن عباس أن عمر بن الخطاب خرج إلى الشام حتى إذا كان بسرغ لقيه أمراء الأجناد أبو عبيدة بن الجراح وأصحابه. Ce wannan dogon hadisi ne da Imam Malik ya fitar a cikin littafinsa, wannan littafi mai albarka Muwatta. Bukhari ma ya rawaito hadisin a hadisi na 5729 cikin Sahihul Bukhari. A cikin Muslim ma hima a ƙarshe ƙarshen littafinsa ya fitar da shi hadisi na 2219. Annoba jarabawa ce, amma kuma takan zama shahada ce ga musulmai. Azaba ce Allah ya aiko ta zuwa ga mutanen farko, sannan kuma rahama ce ga musulmai. Ya ce an Abdurrahman Abdulhumaid ko Abdulhamid kai bin Abdurrahman ibn Zaid bin al-Khattab al-Adawi, Abi Amr al-Madani kenan. Zaid bin al-Khattab shine wan Umar dan Khattab ne, amma ba babu su ɗaya ba. An Abdullah ibn Abdullah ibn al-Haris ibn Nawfal ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib kenan. Shi wannan al-Hashimi ne hima. Ɗan Abdullahi ne, ɗan gidan Abdullah, ɗan gidan Haris, Haris bin Naufal, Naufal bin al-Haris ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab al-Hashimi al-Qurashi. Yardajjen malami ne, ya mutu shekara ta 99 bayan hijira. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma anna Umar bin al-Khattab karaja ila Sham. Umar dan Khattab ya fita zuwa Sham.
A shekara ta 18 bayan hijira. Saif ibn Amr ya fidda a cikin Kitabul Futuh. Fi Kitabul Futuh ya fidda cewa shekara 18 bayan hijira Umar ɗan Khattab ya fita rangadi. Amma Khalifatu bin Khayyat shi kuma ya ce shekara ta 17 ne bayan hijira. Kuma dama a bisa ada Umar ɗan Khattab duk lokacin da zai fita rangadi yakan bar wakili, shine Zaid bin Sabit al-Ansari, shine yake riƙe wa Umar ɗan Khattab Madina bayan tafiyarsa rangadi. Yana daga cikin masu riƙe masa, makaranci ne, shine wallafa alƙur'ani, mana ya haɗa ya tattara ya rubuta ya guri guda. Da haka sau da yawa yakan ce da Zaid bin Sabitin ya riƙe mar Madina, ko aikin hajji zahi Zaid bin Sabit ne zai riƙe masa garin Madina. An ce tun da yake fita Umar ɗan Khaɗɗabi Zaid bin Sabit yake ba Madina. An ce sau ɗaya ne, an ce in har ya inganta, ya taɓa ba wa ƙanin dangi daga dangin babarsa, Bani Makhzum kenan, wani ana ce masa Abdullah. Da haka shi wannan rangadi da Umar ɗan Khaɗɗabi zai fita, ya fita ne domin ya gano da idansa yanayin da mutanen Sham suke ciki. Bayan ya je a lokacin da za a bashi makulin mabuɗin Baitul Maqdis, ya je. To wannan zuwa ne na biyu kenan rangadi. Ko kuma bayan daga baya ne aka sami, bayan ya ji wannan rangadin kuma ya tafi karɓar mabuɗin Baitul Maqdis. Amma dai wannan dai an yi shi ne bayan an karɓi makullin Baitul Maqdis ne. Ya ce suna tafiya hatta idza kana bi Sarga, har sai da ya je wani guri ana ce masa Sarga. Wata alƙarya ce da take kwazazzaban Tabuka, tana wajejen Tabuka. Abu Ubaida ne ya buɗe garin, tana gefen Yarmouk kamar yadda wasu suke cewa kuma. Tsakaninta da Madina zango 13 ne da nisa kenan. To lokacin da ya je Sarg, kaga yana hire-hiren shiga Sham kenan. Laqiyahu umara'ul ajnadi, umara'u al-ajnad, sai umara'u jam'i ne na amir, mana shugabannin da ya nada, amir amir ɗin da ya nannaɗa a garuruwan a ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida ibn al-Jarrah. To aka ce ajnad jundin kenan, akwai runduna guda biyar da Umar bin Khattab ya ware su suka zauna a garuruwa daban-daban. Shine ya ce Abu Ubaida Amir kenan ibn Jarrah yana daga cikin wanda aka yi musu albishir da aljanna, wa ashabuhu, da shi da mutanansa. Akwai Khalid bin Walid wa Yazid bin Abi Sufyan wa Sharhabil ibn Hasana wa Amr bin al-As.
Domin Umar ɗan Khaɗɗabi ya raba Sham ne gida biyar. Ya raba su ajnad gida biyar ya raba su. Urdun, Jordan, sai ya sa Sharahbil ibn Hasana in ban manta ba. Da Hims shi kuma Yazid ibn Abi Sufyan. Dimashq shi kuma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Sai Falastin shi kuma Amr bin al-As. Sai Qinnisrin shi kuma Qinnisrin shi kuma Khalid bin al-Walid. Amma kafin Umar ya mutu sai da ya haɗa Sham ɗin gaba ɗaya ga Muawiya. Bayan Yazid bin Abi Sufyan ya mutu sai aka naɗa ƙaninsa kuma aka tattare marma baki ɗaya. Fa akbaruhu, sai suka bashi labari annal waba qad waqa'a bisham, annoba ta afku a ƙasar Sham. Akwai annoba ta bayyana a ƙasar Sham, ana cikin tsaka mai wuya. Qala ibn Abbas, sai ibn Abbas ya ce, fa qala Umar bin al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce, ud'u li muhajirina, a kira mu muhajirina wanda suka hijira da farko kenan, al-awwalina na farko. Fada'ahum fastasharahum, sai ne mushawararsu, aka kira wasu ya ce, to ya kuke gani, ga annoba ta afku a wannan gari da muke son shiga, mu shiga ko mu koma? Wa akbarahum anna alwaba qad waqa'a bisham fakhtalafu, fa qala ba'dhum qad kharajta li amrin. Sai suka yi saɓani, wasu daga cikin su suka ce, kaga ka taho ne saboda wani abu mai muhimmanci, kad karajta li amrin, ka taho ka fito saboda wani abu mai muhimmanci. Wala nara an tarji'a anhu, mu muna ganin bai kamata ka koma ba ka je ka cimma wannan nasara ba. Ka zo ne ka fito ne rangadi, mu muna ganin bai kamata ka koma gari ba tare da ka cimma wannan matsaya ba. Mun gane ku? Wa qala ba'dhum aka baqiyatun nas, tare da kai fa akwai sauran sahabbai, su suka yi saura sahabban annabi, kar ka je ka kai su inda za su je, shikenan mutane suna karɓar addini daga hannunsu, ka je ka jefa su cikin wannan annoba ka ƙare su. Wa ashabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala nara, mu ba ma ganin da muke ba ma ganin an tuqdimahum ala hadha alwaba, ka afka su ka shigar da su cikin wannan annoba, ka koma kawai. Kaga sun saba ko? Ya kira muhajirina na farko kenan, sai ya ce, ya kuke gani, mu koma ko mu je? Suka ce, wasu suka ce a'a, tunda aka fito dan abin nan kawai mu shiga, Allah ne da komai. Wasu kuma suka ce a'a, tare da kai akwai sahabbai, kar ka afka su cikin wannan masifa, a dawo gida. Kala, sai ko Umar ya ce, faƙala Umar, irtafi'u anni, ku tahi ku ban guri. Ya gama jin matsayinsu ko sun yi saɓani. Thumma qala ud'u lil ansar, ya ce ku kira mun mutanen Madina. Fada'autuhum, ya ce sai na kira su. Fastasharahum, sai Umar ɗan Khattabi ne shawararsu. Ga annoba tana wannan gari, shin mu shiga ko mu fasa? Fasalaku sabilal muhajirina, su ma dai hanyar muhajirina din suka bi, su ma ita suka bi. Wasu suka ce a shiga, wasu suka ce a koma. Wasu suka ce kawai a shiga, wasu suka ce kawai a koma.
Waqtalafu ka ikhtilafihim, suka yi saɓani irin nasu. Faqala irtafi'u anni, ya ce ku tahi ku ban guri, koma gefe kuma na ji ta bakin. Thumma qala ud'u li man kana ha huna min mashyakati Quraish, dattawan nan na Quraishawa wanda ba su hijira ba ko muhajaratul fatihi, min muhajaratul fatihi, daga wanda suka yi hijira bayan fatahu Makka, suka dawo Madina bayan fatahu Makka. To kirawo mun su wa'annan dattawan. An gane ku? Sun musulunta kafin fatahu Makka ko kuma sun musulunta bayan fatahu Makka amma sun yi hijira bayan fatahu Makka. Fada'awtuhum falam yakhtalifa alaihi minhum isnani, ya ce su mutum biyu ba su kawo saɓani ba, duk sai suka haɗe baki suka ce a koma. Du su mashekati Quraish din muhajiratul fatih suka ce duk suka haɗa baki suka ce, suka yi magana da yawu ɗaya suka ce a koma gida. Faƙalu nara an tarji'a bin nasi wala tuqdimuhum ala hadha alwaba. Mu muna ganin ka koma da mutane, kar ka afka su cikin wannan annoba, a ja da baya a koma gida. To a nan Umar kuma shine alƙali, shi zai yanke hukunci. In ya ce a shiga, shiga za, in ya ce a koma, koma za a yi. Gahi kuma sahabbai ba su tsaya sun yi ittifaki ba, ko wayannan sun je a je, wayannan sun ce kar a je. To ya za a yi? Fanada Umaru fin nasi, sai Umar ya kira, ya yi kira a cikin mutane, ya yi kira da ƙarfi, ya ce inni musabbihun ko musbihun ala baharin fasbihu alaihi. Ni fa na yanke hukunci zan ɗare bayan dabbata, kuma ku ɗare bayan dabbar kuma koma gida. Ko zan waye gari a kan dabbata, ma'ana da safe mu ƙarasa kwanciyar, ma'anan safiya tana yi zan ɗale doki na, kowa ya ɗale dokinsa mu koma gida. Faƙala Abu Ubaidata, to Umar ya yanke hukunci cewa komawa za a yi, ba za a tsaya ba, ba za a tsaya ba, koma za a yi. Sai Abu Ubaida ya ce afiraran min qadarillah, to fa ya tono magana kenan, wato guje wa kaddara za ku yi, za ka guje wa kaddara ne? Ka ji Abu Ubaida abin da ya ce Umar ɗan Khaddabi. Shi kuma Umar ɗan Khaddabi dama baya son wargi. Qala Umar law gairuka qala ha ya Aba Ubaida, ina ma waninka ne ya faɗa ya kai Abu Ubaida, ina ma waninka ne ya faɗa. Saboda yana rarrahin, yana lallaba Abu Ubaida, saboda Annabi sallallahu alaihi ya ce shine amintaccen wannan al'umma, aminu hadhihi al'umma, amintacce, amin. Bayan Annabi sallallahu alaihi amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn Jarrah. An jarraba shi, an ga gaskiya da gaskiya. Shine mai zuwa ya karɓo kuɗi daga Bahrain ya kawo shi yadda aka bai haka zai kawo. Annabi ya ce amintacce ne. Da haka malamai suke cewa inda a ce Abu Ubaida ya rayu har bayan Umar ɗan Khattab, Umar ɗan Khattab shi zai nuna a matsayin khalifa saboda nagartarsa. Domin lokacin da annobar ta kai annoba ma ya kira ya ce ka zo ina neman ka wai don ya fito da shi daga cikin annobar. Ya ce na gane ka Amirul Mu'minin, so kake na fito daga ciki, ni ko yadda aka naɗa ni ne shugaban su, to ko mutuwa za mu mutu tare. Ya za a yi shugaba Dan ana annoba ka tsallake ka hau jirgi ka gudu ko?
Ba irin yanzu ba ne.
A bayan ne kana ganin zanga-zangan nan da aka ce za a yi ma da farko, an ce wasu ma duk tsallake suka bar ƙasa. Yawwa, haka ne, kidnapper ma suna sa su bar ƙasa.
Barayi za su garin su yi tsallake yi wa ƴaƴansu da mata su yi.
Ya gudu ba? Allah ya rufa asiri, saboda gudun mutuwa, tsoron mutuwa kenan.
Malam, da akwai irin wata ba. Gaskiya a cikin abu.
Ta. Ya ce, ina ma ba kai ka faɗi wannan kalmar ba, waninka ne ya faɗe ta. Ina ma ba kai ne mai wannan magana ba. Da na ladabtar da shi, na koya mar hankali. Abinda magana take nufi kenan ko? Tunda dole akwai jawabin lauɗin ko? To jawabin lauɗin shine da ya gai kyan wasa juyi. Na'am, ya ce ƙwarai kwa. Nafirru min qadrillah ila qadrillah. Za mu guje wa ƙaddara kuma mu koma wata ƙaddara. Za mu guje wa ƙaddara zuwa wata ƙaddara. Duk a cikin ƙaddara muke. Ba guje mata muka yi ba. Ya ce masa, a ra'aita law kana laka iblun, ba ni labari idan da a ce kana da raƙuma, fa habadat wadiyan lahu udwatani, sai raƙuman nan naka suka gangara wani kwari yana da gaba guda biyu, kwarin yana da gefe guda biyu. Ihdahuma qasabatun ne ko qasabatun ne ko? Wannan kuma sai ya sa wai maksabatu. Kaga yayi kara kenan ko? Mimun din babu ita ko? Kasbatun ne. Ba maksabatun ba ne. To ni na ya sa maksabatu. Amma kuma yana iya zuwa maksabatun nan. Don wata riwaya ce mai maksabatun nan, wannan riwayar kuma kasbatun. Kasibatun da kisra?
Kasibatun ba.
Kasibatun. To in aka ce maksabatun kuma dole ne, ba maksabatun za sai dai muk bidon mimun din, ba zai zama maksabatun ba, sai dai muksabatun. Sai ai wa kafin ɗin kuma ɗauri. Wal ukra jadbatun. Wannan ka shiga kwari, ka gangara wani kwari, sai kaga nan ɓarin saura ce, nan kuma ɓarin guri ne mai dausayi, lip lip lip, ganye mai kyau. Wannan ƙorama ce, wannan kuma saura ce, duk ƙarangiya ce, ba ta da kyakkyawar ciyawa. Ya ce, alaisa in ra'aita al-khasbatu khasbati ko ra'aitaha bi qadrillah, wa in ra'aita al-jadba ra'aitaha bi idin bi qadrillah. Yanzu idan ka je ka shiga saurar, ba haka Allah ya kaddara ba? In kuma ka shiga ƙoramar, ba haka Allah ya kaddara ba? Kowanne kaddarawa shine wannan rabansu suke ci, rabansu ne zai kai su can su je su ciyo, rabansu ne zai kai su can su je su ciyo. Kuma rabon ba mutum ne yake kirkira rabon ba, Allah ne yake kaddara masa. In bai kaddara ba, ba zai zama rabon ka.
Haka ne ko? Ya ce to don haka in ka shiga can ka shiga da izinin Allah, in ka shiga nan ma ka shiga cikin ƙaddarawar Ubangiji. Da haka komai kenan a cikin ƙaddara kai. فجاء عبد الرحمن بن عوف وكان غائبا في بعض حاجته. سيغا عبد الرحمن يازو ابن عوف رضي الله عنه da ya yi wani gun ne saboda wata bukatarsa, ya ɗan yi nisa, bai san wannan dambarwar da aka yi ba. Sai daga ƙarshe sai ga ya zo. Faƙala inna indi min hadha ilman. Da aka ba shi labarin rikita rikitar da ake ciki, sai ce ai ni ina da ilimin wannan rikita rikitar. Ya ce shi yana da ilimin wannan rikita rikitar, yana da iliminta. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alaihi. In kun ji annoba a gari kar ku higa. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu. Idan kuma kuna garin annobar ta afku a garin, to kar ku fice daga garin saboda guje mata.
Na'am.
Fita da ba fita daga garin ne ya jawo mana, ya jawo masifar da aka shiga ta corona ba? Ko ba ka ba ne ba? Corona, wannan masifar corona ba fita daga garin ne, daga China aka fita aka je aka yaɗa ta. Nan da nan ta kai ta koma America. Waɗanda suke China ɗin su suka ɗauke ta suka kai ta America, su suka ɗauke ta suka kai ta Rasha, aka yi ta mutuwa a ƙasashen Turai har ta kawo Najeriya. Da a ce an killace garin China ba higa ba fita, kaga haka ba za ta faru. Su ba za su yi gaba, kuma ba za ku je ba. Qala fahamidallah Umar summa sarafa. Sai Umar yayi wa Allah godiya, sai ya juya, sai aka koma Madina. Kaga ana dambarwa, in ka ji ana dambarwa a cikin sahabbai to babu hadisi ba aya. Amma hadisi yana zuwa ko aya tana zuwa, to shikenan magana ta kare. Wannan magana za a bi, ba za a bi son zuciya ba. To yanzu dan an ce mutane su killace kansu dan wata annoba ta faru, ya kamata a biyayya ko bai kamata ba?
Ya
Kaga mu ba umarninsa za mu ba, dama umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu, ko ba ka ba ne? To amma lokacin corona kaga ai ba corona bace ba ko ita ce a lokacin. Kaga mu a nan Najeriya ai kusan ma sai ka ce baka taba ganin wanda aka ce haka mara ita ba.
Gaskiya.
Amma an zo an ce ba za ka yi sallah a masallaci ba, jam'i, karatun tafsiri ma ba za a yi ba da azumi. Amma dai kaga ai ma ya zama rigakafi tun da cutar ba ta yaɗu ba. Wa da sani an Malik na Muhammad bin al-Munkadiri an Salim bin Abin Nadri مولى عمر بن عبيد الله عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه سمعه يسأل أسامة بن زيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطاعون. Wai mai kaji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da annoba? Fa qala Usamatu, sai Usama ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-ta'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ita annoba rijzun, azaba ce. Rijzun ya ce azaba ce, shine rijzun. Amma a wata ruwayar sai aka ce rijisun bisin. Amma Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani sai ce al-mahfuz ya ce bizai, a ce rijiz ba bisin ba. Domin ka ce bisin to al-khubuth kenan ko khaba'ith, al-khubuth wal khaba'ith, najasa kenan, ya zama kazanta.
Wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqiluna, ko ar-rijsa 'ala alladhina la yaqiluna. Yace to azaba ce ursila ala ta'ifatin min bani Isra'ila, aka aika wasu yanki na bani Isra'ila, azaba ce. Aw ala man kana qablakum, ko aka aika wanda suka zo kafin ku. Azaba ce Allah ya jarraba wasu mutane da suka zo kafin zuwan sahabbai kenan, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani asar da aka zo da shi mai rauni wanda ba sai mun karanta shi ba. Fa idza sami'tum bihi bi ardin fala tadkhulu alaihi, idan kun ji labarin sa kada ku shiga garin. Wala tadkhulu alaihi, kada ku shiga. Wa idza waqa bi ardin wa antum biha, idan ya bayyana a garin da kuke ciki, to fala takhruju firaran min, kada ku fita wai kuna masu gujewa. Kar ku gudu. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim ko wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Kaga sun fita saboda gudun mutuwa, sai Allah ya ce duk mutu, sannan kuma ya raya su. Tun da dama a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi yadda ya aika wa bani Isra'ila azaba, ko suka ci har suke cewa ud'u lana rabbuka bima ahida indaka, ko la in kashafta anna rijza, ko anna rijza, kaga azaba kenan, ko idan aka yaye mana wannan azaba, kaga ar-rijza ana nufin azaba kenan. Zaka Allah Maɗaukakin sarki ya aika wa bani Isra'ila wannan azaba. In kuka ji ta bayyana a gari kar ku je, in kuma ta bayyana a garin ku to kar ku fice, ku zauna ku yi haƙuri. Qala Maliku qala Abu Nadri la yukhrijukum illa firaran min, illa firarun min. Ce kada ya kasance fitar da kuka yi shine kun fita ne don ku guje wa annobar, ba fita ce ta bukatu ba, kun fita ne don ku guje mata, to bai kamata ku fita don ku guje mata ba. Baka sani ba ka ɗanɗani cutar, kana fita sai ka yaɗa kuma sai abin ya yawa. Wa da sani an Malik na ibn Shihab an Abdullah ibn Amir bin Rabi'a anna Umar bin al-Khattab kharaja ila Sham, falamma jaa bi Sarga balagahu anna al-waba qad waqa'a bi Sham, فأخبره عبد الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. عبد الله بن عامر كنا بن ربيعة بن كعب كو عبد الله ابن عامر ابن ربيعة ابن كعب بن مالك ابن ربيعة الأنذي. An ce an haife shekara ta 6 bayan hijira, amma shi hadisi ɗaya ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ɗaya ya rawaito. Ya ce hadisin shine ya ce babata ta kira ni a lokacin Annabi yana cikin gidanmu, ya zo gidanmu, Sai baba ta kiran ta ce, "Zo, zo, ungo, zo karɓa." Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, "Me kike so ki bashi?" Sai ta ce, "Dabino." Sai ce, "Aiko da a ce ba dabinon zaki bashi ba, da kin zama makareciya. Amma kaga yanzu ma zo ungo, ya ka ungo, ba kuma abin da zaka bashi." Ya waiwayo ya ga ba komai, amma ka ce mar ungo. Kaga mu tun ana yara fa makaranta yara ake koya musu ƙarya da yaudara da cin amana, ko? Ka kira ka ce ungo, zo karɓa, ka riƙe nan ka zo karɓa, yana zuwa ka kama shi. Kaga shi ma ya koya. Da aka yi ce wani abu zaki bai, ta ce eh, ya ce da ba wani abu zaki bai ba da kin yi ƙarya. A cikin gwagwarmayar da Imam Bukhari ya rawaito, an ce ya tafi zai je karɓo hadisi a gurin wani mutum, an ce yana da hadisin kuma a Misira yake mutum. Ya ɗauko tafiya tun daga Palestine, tun daga Sham ya ɗauko tafiya ya zo Misira. Ya je gurin mutumin, yana zuwa gurin mutumin aka ce ya tafi yana gonarsa, yana zuwa gonar tasa ya gani a riƙe, ya riƙe sanho. Ya ce gurinka na zo. Sai ce to ɗaya ɗan jira ne. Ya riƙe sanho a hannunsa yana nuna jaki, yana cewa yana nuna masa jakin. Jakin da ya ga a cikin buhu, a cikin sanho, sai ya taho a guje, ya ɗauka abinci ne. Yana zuwa yadda sanhon ya kama jakin. Ya yi Imam Bukhari ya juya zai tafi. Ya ce aka tafi, ce a shi kenan. Ce tun da yau da dabba ai ni ma zai yaudare ni.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Tun da yau da dabba shi ma zai yaudare ni. To kaga mu duk abin da ake ciki kenan. Baba sai mun kaza, ka ce to ka dawo lokacin da ka ce to ba da gaske yake ba, amma hi da gaske yake. Kai ne ba da gaske kake za ka sayo mar ba, amma hi da gaske yake ka ce za ka sayo masa. Ko? Kuma ka dawo ba wannan abu. Ga ka koya masa ƙarya da cin amana. Ko kuma babbar magana ma za a ce wanda ba ka so ne zo gurinka, ya aiko ya ce ka je ka ce da ɗan naka, ka je ka ce ba na nan.
Wannan ya maka. Ai wani ya sa ni muna tare da shi, ya ga ina yin dariya muna wasa, wai an kira shi a waya. Wai da Allah malam da zaka ce, da kace malam ai ko baba ne kan ban yi ma ban yi ba. Ko baba ne kan ban yi. Ba na ce eh in ce bana ko baba ne ce mun nan ban yi ba.
Oke, za ka yi kai ƙarya?
Kuma ita wai in ce in yi mana wai in ce tana gun In ce a wannan ƙarya ce.
Eh, ko tana wajen can ko baya kusa ba.
Kuma kai ƙarya, shi kuma ba ruwansa.
Aka ce mata eh. Wallahi tallahi. Haka mutane suke kuma a wani wasu ma ba sa ɗauka abun ma wani abu ne. Shi sa ba a daina.
Eh, a wannan.
Ta فرجع عمر بن الخطاب من سرغ. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب هكذا يقول عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عمر بن الخطاب إنما رجع بالناس من سرغ من حديث عبد الرحمن بن عوف. Abin da yasa Umar ya dawo daga Sarga shine hadisin Abdurrahman bin Auf, ko ba tsoro ya ji ba ko kwa. Wa da sini an malikin, ma'ana hadisin da Abdurrahman bin Auf ya ce annabi ya ce ko. Wa da sini an malikin annahu qala balagani anna Umar bin Khattab qala laita birukubata, haka ne ko labaitun, haka ne, birukubatin ahabbu ilayya min ashar abiyatin bisham. Kaji ya ce gida a Rukuba gari ne wanda yake tsakanin Makka da Iraki. Iran ne kenan, ka baro Maka kafin ka je Iraki. Kaga ya ka wuce na jadi kenan ko? Ya ce gida birukubata ko?
Ahabbu ilayya min ashara abiyatin bi Sham, ya fi a ce ina da gida 10 a Sham. Qala Malik yuridu li tuli al-a'mari wal baqa'i wa li shiddati al-waba'u bi Sham. Yace Imam Malik ya fassara. Saboda su mutanen Rukbati da mutanen Sham da bambanci. Su mutanen Rakba da mutanen Sham, su mutanen Sham sai fassara su da cewa saboda yawan annobar da take Sham, saboda cunkoson mutane a can ya fi Rakaba. Ita kuma Rakaba sarari ne da fili, za ka yaƙi iska mai kyau. Shi ko can ba za ka yaƙi iska mai kyau ba, amma kuma tana da albarkatu, tana da albarkatu sosai. Domin Allah ya ce guri ne wanda baraka na fiha ko wanda muka musu, wanda muka albarkaci gurin. Annabi Ibrahim ya yi hijira zuwa can, annabawa da yawa sun hijira zuwa can. To mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu dada, wanda muka kuskure Allah ya yi. Sai mu ga babul qadar kenan ko. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.